Bismillahi Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya, kashi na 21. Auta, biki ga Hamid da Ubayi bane zaki wuce biki gaishe da su ba? Sai ta dawo cikin rangaji mai nuni da alamun gajiya a tattare da ita, ta ce, "Sannunku, ya aiki da iyalanku?" Ba ta tsaya sauraron amsarsu ba ta haye sama da gudunta. Tana shiga ɗakinta ta kife da ciki a saman gado. Ta limshe idanunta tana jin iska mai daɗi na kaɗa mata suma, kuma tana jin shigarsa cikin jikinta. Abin da ya haifar mata jin kasala kenan. Ta yi lamo, can ƙasa zuciyarta kuwa tunani ne fal, har ta rasa ma wanne za ta kama. Sai kawai ta soma istighfari. Bata jima ba ko bacci ya awon gaba da ita. Bacci ne ta yi shi mai mugun daɗi wanda ya ɗauke ta lokaci mai tsawo, dan sai bayan magariba ta farka. Ta yi miƙa tare da salati, sai kuma ta yi jim tana tunanin wannan wani irin bacci ne ta yi. Ga har duhun dare ya shigo. Ta ɗan ja tsaki tana mai furta, "Ummi ba ta son ina bacci a irin wannan lokacin, amma ya riga ya zame min jiki." Ta ɗaga hannayenta sama ta ce, "Allah ka yaye min shi cikin amincinka." Ta kuma amsa kanta da amin. Wanka ta shiga, ba ta ɓata lokaci sosai ba a ban ɗakin ta fito. Ta shirya tsaf, sai ƙamshi take zubawa. A sane ta taka zuwa wurin ɗan ƙaramin freezer da ke ɗakinta. Ta buɗe ta ɗauko babban kwalin Hollandia drink. Ta zauna a gefen gado ta buɗe kwalin. Ta zuba a cikin wani glass cup mai ɗan girma. Ta soma sha tana limshe idanu. Sosai take son abin da ya danganci madara. Wasa-wasa sai da ta kusa shanye kwalin drink ɗin nan tas, sannan ta tsagaita, ta ɗaga kwalin ta girgiza kai. Sai kawai ta soma dariya, tare da kai hannu ta shafa cikinta. Ta furta, "Wai, wa ya gaya min Barna gabas take? Ai dole 'yan hanji su nemi abincinsu. Tun safe gwangwanin Maltina kaɗai ne a cikina? Wallahi yunwa ba ta da kyau. Allah ka nesanta mu da ita alfarman annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Amin." Falon ƙasa ta sako, tare ta nufi dining area. Ta soma bubuɗe kulolin da ke gurin. Tuwon shinkafa ne da miya agushi wadda ta ji naman shanu, ƙamshi sai tashi yake. Sai kuma soyayyen naman zabi, su ma sun sha kayan ƙamshi da kunun aya mai sanyi. Ta ɗan ɓata rai domin ta tsani tuwo a rayuwarta. Gashi kuma tana jin ƙiwuyar shiga kicin da ko taliya ta dafa. Haka nan ta ɗibi tuwon kaɗan, ta saka cinyar naman zabo ɗaya, ta ɗauko ruwan roba ta dawo cikin falo ta zauna. Sosai ta ji daɗin abincin, domin sai da ta cinye shi duka, ta kora da ruwa. Ta ɗau kayan ta shiga kicin ta wanke, ta kife su, sannan ta dawo falon ta kwanta a saman doguwar kujera. Tunani ne yake son zuwa mata a rai, amma ta ƙi barin shi ya galaba zuwa. Tana nan kwance Ummi ta fito ɗauke da Ummul, sai kuka take ta tsalawa. Da sauri ta tashi zaune ta miƙa hannu tana faɗin, "Ayya my sweetheart, kin yi kewata ko? To zo mu ji ɗumin juna." Tana ku amsa ta yarinya ta yi tsit, ta kwanta ta yi lamo a jikinta. A da wuya ta saki dariya tana kallon Ummi. Yarinya ta ji ɗumin mominta, ta yi shiru. Anya Ummi ba mun tsininta kike yi ba kuwa?" Ta ƙarasa magana cikin zolaya. Hararta Ummi ta yi, sannan ta ce, "Eh, mun tsininta nai, ‘yar nema kawai. Kuma ki sani daga yau duk inda zaki tafi sai dai ki tafi da yarki, dan ba zan iya rigimar ta ba." Sai ta maraice tana faɗin, "A ya haka kuwa Ummi?" Sosai ma kuwa, ya zama dole tunda yanzu ta koyi rigima. Wayyo, muna neman afuwa umminmu, ba za mu ƙare miki kukan banza ba, kin ji? Kin kula su Ummi ta yi, gana haka sai ta kuma rungume Ummu sosai, tana sunsuna wuyanta. Ta ce, "Iye, yarinya ‘yar gatan Ummi, sai ƙamshi take kamar fure." Sai yarinya ta ƙyalƙyale da dariya kamar ta fahimci zancen. Ita kuma ta soma cilla ta sama tana jin daɗi tana faɗin, "Kai, ina son ki ‘yata, har cikin zuciyata ina ƙaunar ki. Allah ya sa ina da rabon ganin aurenki." Amin, Ummi ta amsa, sannan ta zauna ta ce, "Ina son magana da ke ne dama." To Ummi, ta amsa ita ma ta zauna a gabanta, sannan ta zuba mata idanu, yayin da Ummul ta sauka daga jikinta ta shiga wasanta, dama kukan rigimar son ganin Adawiyan take. Auta, abin da kika yi ɗazu kin kyauta kenan? Me na yi Ummi? Au, har kin manta irin gaisuwa a sha ruwan tsuntsayen da kika yi wa Hamid da Ubayi ne ɗazun? Sai ta ɗan sunkuya da kanta ƙasa tana sosa tsinan hancinta, ta kasa cewa komai. Ummi kuma ta kalle ta sosai tana son ta gano damuwarta, amma bata gano komai ba. Sai kawai ta ci gaba da cewa, "Lallai ɗazun raina ya ɓaci, kuma na ji kunyarsa sosai, saboda ina ganin ƙimarsa fiye da tunaninki. Don haka bana son ki ƙara maimaita hakan ko da a bayan idona ne." A hankali ta amsa da, "To Ummi, ba zan kuma yi ba, a min afuwa. Na dawo ne kaina yana min ciwo shi yasa. Allah ya sawaƙe. Amin." Sai ta tashi saɓa da Ummul wadda ta soma gyangyaɗi a gefenta. Koma ki zauna, ai ban gama magana da ke ba. Kallon Ummun tai, ta ga dai babu alamun wasa a tattare da ita, da haka ta koma ta zauna gabanta na faɗuwa. Rabi'atu, Ummi ta kira sunanta.
Da hanzari ta ɗago ta kalli Ummin, saboda tsawon rayuwarta ba za ta ce ga ranar da Ummin ta kira ainihin sunanta ba, sai yau. Lallai zancen mai muhimmanci ne, ta faɗa hakan a cikin ranta. Sai ta amsa da na'am, kana ta ƙara mai da kanta ƙasa. Ummi ta kuma kiran sunanta. Rabi'atu, shin wa kika fitar da zai zama abokin rayuwarki cikin Hamid da Ubayyu? Sake ɗagowa ta da hanzari kuma cike da fargaba. Bakinta na rawa ta ce, Ummi, su ne da kansu suka ce miki suna son aure na? Ummi ta yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan ta amsa, ba su ba ne. Amma na san kin san Hamid ya riga ya furta miki tuni. Haka ina sanar da alfarmar da Alhaji Muktar ya turo Hindu ta nema mishi a wurinki. Na san sake zamowa surukarsa a karo na biyu. Haka shi ma Ubayyin. Na san ba za ki rasa sanin wani abu daga gare shi ba, mai nuni da cewar ya kuma dawowa a karo na biyu neman amincewarki. Adawiya dai ta ƙi ta ce komai har sai da Ummi ta kuma magana. Auta, kin yi shiru. Kawai ta iya faɗa, ta ci gaba da wasa da yatsun ƙafar Ummul wacce take kwance a saman cinyarta. Ok, na gane nufinki. Wato shirinki yana nufin kin amince mu zaɓa miki ɗaya daga cikinsu kenan ko? Da sauri ta girgiza kai. Sai Ummi ta dafa kafaɗarta ta ce, to faɗa min waye gwaninki a cikinsu. Ni dai Ummi na babu ko ɗaya, ta faɗa cikin shagwaba. Auta kenan. Ai dole ne ki zaɓi ɗaya a cikinsu, dan ba za ki ta zama haka nan muna kallon ki babu aure ba. To wani Ummi, duka duka yaushe yaya Aliyun ya rasu ne, da za a ce min wai sai na yi aure yanzu yanzu? Ni dai gaskiya ba na son zancen auren nan. Na ce ban shirya yin aure yanzu ba, kuma ko da zan yi aure ba zan auri ko ɗaya daga cikinsu ba. Cikin mamakin zantattukanta Ummi ke kallonta, zuwa can ta ce, Auta, yanzu kin zama mara kunya ko? A gabana kike iya buɗe baki kina cewa ke baki shirya yin aure yanzu ba? To bari in tambaye ki, ke kike da iko da kanki ko kuma mu ne? Da ya shiru tana jan hanci domin tuni ta soma kuka mara sauti. Tambayar ki nai, ba cewa ne ki sa ni a gaba kina yi min kuka ba. Cikin murya kuka ta ce, ku kuke da iko da ni. Madalla, tunda kin san hakan tashi ki tafi, zuwa gobe ma ƙarasa magana tare da abbanki. Ƙin tashi ta har sai da Ummi ta kuma mata magana, sannan ta yunkura ta matsa jikin Ummin sosai, ta zube hannayenta akan cinyoyinta ta ce, don girman Allah Ummi ke min afuwa akan ɗaga miki murya da nai, wallahi ba zan ƙara ba. Ummi ta shafo kanta cikin jin daɗi ta ce, ba komai auta, Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa, sai kuma ta shiga jikin Ummin kamar wata bebi. Ta ce, Ummi, na bar miki zaɓi, duk wanda ya miki a cikinsu shi zan aura. A'a auta, ba a yin haka. Yanzu ke kike da ‘yancin fidda kanki miji, ba mu ba. Don haka ina mai baki shawara da ki zauna ki nazari sosai, ki lalubo wanda kika ga ya fi kwanta miki a rai a cikinsu, domin na san duk wanda kika fitar a cikinsu ba za ki da na sani ba. Sannan kuma ki istihara don neman zaɓin Allah. Sai ta ƙara lafiya a jikinta, sannan ta gyaɗa kai alamar amsawa, sabida adon fulanin ya motsa, wato kunya. Sati 3 kenan rabanta da ƙara jin wani soki burutsin kalmar so, ko da a text na waya bata ƙara cin karo da shi ba, haka yake ma a chat, babu wanda ya turo mata da saƙo. Hatta da shi sarkin surutun Dr. Suwaidi, tunda ya bar wurinta bata ƙara jin ɗuriyarsa ba. Haka ma Malam Salim, ko sun haɗu bata bashi fuska, balle ya kama mata wani zancen wofi. Ubayyu kam har yau ya kasa sanar da ita, sai dai ta ji umman shi tana yi wa Ummi magana, amma bata ji Ummi ta ce da ita komai ba. Saraki kuwa Hamid, Kairi ya bar wa aikin kamfen, wanda tun sanda suka kwashi tsiya ta kiyaye ta. Faruwa hakan kuma sai ya mugun sa ta jin daɗi. Da ka ganta ka san hankalinta kwance yake, dama gashi cikin satin da za su fara final exam suke. Sai abin ya kuma faranta mata rai, saboda za ta yi karatunta hankali kwance. Fitowarta kenan daga library yin karatu, saboda nan da minti 15 za su shiga exams. Cikin tafiyarta mai cike da aji ta nufi gurin motarta don ta sa wa tumbinta wani abu kafin lokacin shiga exams ɗin. Kanta a ƙasa yake, shi yasa bata lura da mutum ba, sai kawai ji ta ci karo da shi. Ko kafin ta ankara har ya rungume ta tsama a ƙirjinsa, yana wani numfashi tare da son lalubo bakinta ta hanyar hura mata iskar bakinsa a goshinta wurin da ta buga da ƙirjinsa. Wani irin fincike jikinta ta yi ba tare da ta kalli kowaye ba, ta ɗaga hannu ta wanke shi da mari, ta ƙara mishi, sai da ta yi hasso uku ƙwarara, sannan ta dube shi cikin fushi ta ce, wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zaka kuma aikata irin haka a gare ni. Ta buɗe motarta ta shige ta kulle da ƙarfi tana mai da numfashi. Sai kuma ta dafe goshi tana faɗin, Malam Salim? Tab, ai kuwa ya cuce ni da ya haɗa ƙazamin jikinsa da nawa. Kuma wai a bayyana jama'a don iskanci da rashin mutunci. Sai ga hawaye shar saboda tsabar takaici. Shi ko cikin mugun kunya ya silale ya bar wurin, ɗalibai suna ta kuskus, kuma mafi yawansu Allah ya ƙara suke mishi, don dama suna jin haushin shi. Ga shi dama da shegen girman kan tsiya da son wulaƙanta mace kowace ita, sai ga shi wata ta wulaƙanta shi a bayyana jama'a, kamar yadda yake yi wa wasu. Sai gulma suke.
Duk gungun da ka gani zaka ji zancen Malam Salim ya rungume wata kyakkyawar budurwa ne ta wanka mishi maruka, wanda suka santa kuma su faɗi sunanta. A dafa da kanshi ya shiga ofis ɗinsa, sai kai kawo yake, idanunsa sun yi mugun kaɗawa sun yi ja, ƙiris ya rage ya zubo da hawaye. Iya ɓacin rai yau ya gan shi, wanda ya haddasa mishi kasa fita daga ofis ɗinsa, sabida gani yake da ya fita za a yi ta nuna shi kamar mai zunubi a goshi. Ya zauna ya buga tagumi, sannan ya soma magana a fili. To wai ni Malam Hali da ya ce min idan na yi wanka da ruwan da ya surkullansa a ciki, kuma na shafe jikina da turaren nan, to ina ganin ta kawai in tafi in rungume ta. Aiki ya ci kenan, dole ta so ni. Kuma ko bata aure ni ba zan biya bukatata da ita yadda nake so. Sai gashi a karan farko na samu shahararrun maruka wanda suka kusa su maida ni kurma ko makaho. Ai ko zan caza mata rashin mutunci. Ba dai ni taima haka ba? Alƙawari ne ni ma sai na sa ta tayi kuka a baina jama'a, in dai ni din na cika Muhammad Salim ne sunana. Wato ni Salim ta wulaƙanta a bainar jama'a. Ai za ta so ta samu abin arziki a final exam ɗinta. Ni kuma zan bi duk wata hanya da na san ba za ta samu komai ba sai tarin takaici. Wannan alwashi ya yi maka kyau. To mu zuba mu gani kowa ke da nasara tsakanin ni da kai Muhammad Salim. Muryarta ya ji tana faɗin hakan cikin tsawa. Take so mu wage-wage ko zai ganta, amma bai ga kowa ba, illa ma wani irin mari da ya kuma ji a fuskarsa. Aiko bai san da ya wata irin zabura ba, a take ya koma ya zame a ƙasa ya faɗi tim, hannunsa ya bugu da tiles. Ya ƙwalla ƙara yana mai yarfe hannun, sai ya ji kamar babu hannun a jikinsa. Da alama ya karye ne ko kuma ya samu gocewar ƙashi. Ya yunƙura ya ji ya kasa motsi, sai kawai ya so mu kuka yana faɗin, dan girman Allah Rabi'atu ki yafe min, na tuba. Ya ji an kece da wata irin dariya, zuwa can ya ji an ce an yi maka afuwa, ba don halinka ba, sai don girman Allah da ka faɗa. Amma a kul ka kuma kula ta, domin ba ajinka ba ce. Ita tsarkakakkiya ce, ba ta tare da dattin zina irinka. Sai ƙifta idanu yake yi, can ya ji an yi shiru. Hakan ya sa ya tashi ya fice da sauri ya faɗa motarsa, ya bar makarantar ma gaba ɗaya. Ita ko tana cikin mota har lokacin shiga jarabawar yayi. Ba ta samu kuma ta ci komai ba, sai kuka da ta shaƙa mai isarta. Haka nan ta fito bayan ta gyara fuskarta, ta nufi exam hall ɗin cike da kuzari. Domin jin ta nemi ɓacin ran da take ciki ta rasa daga fitowarta daga cikin motar, sai ta ji wani sanyi yana shiga mata zuciya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama amsa duka tambayoyin, sai kawai ta gyara zama tana nazarin su. Yayin da mai cizon biro ke yi, wasu kuma suna aikin share zufa, wasu ko sai tsaki suke ja, yayin da wasu suka dukufa gurin rubutunsu. Yar dariya ta saki kaɗan tana mai furta jami'a kenan, gidan bankashi, in ji wani mawaƙi. Ko da ta fito sai ta tarar da Kairi jingine a jikin motarta tana jiranta. Tana fitowa ta dalla mata harara tana faɗin, malama ni fa ba zan sauke ki ba, saboda haka sai ki kira ɗan miji daɗin ki ya zo ya kwashe ki, tunda ya zama direban ki. Ita kuma ta amsa mata da aiko kin yi kaɗan Mrs. Hamid insha Allah. Kuma kin san ba don wani uzuri da yasa dole sai na shigo makaranta ba. Ai da biki isa ki gani yau ba balle har ki min iskaro. Eh, na ji dai ba zan ɗauki mai ciki a motata ba. Ehe. Dariya kai da ta sa tana shafa cikin nata. Sai kuma ta fusge mukullin mota ta buɗe gidan direba ta zauna. Cikin dariya Adawiya ta ce sai dai hakan. Amma yau kan ba zan tuƙa ki da wannan tulelen cikin naki mai kamar wacce za ta haifi 'ya'ya 10 ba. Adawiya wallahi zan shuka miki tsiya. Mantawa kika yi, girbewa zaki ba shukawa ba. Da aka taiwa motar ki tana mai cewa kin san Allah zan yi gaba in barki a nan. Sai ta shigo tana hararta. Ba sai ki tafi in gani ba? Allah da ko gida kika kai sai kin da kin ɗauke ni. Eh mana, na san jinnin ki zaki sa ya koro ni ko da ban yi niyya ba. Sai ta sakar mata murmushi, sannan ta kwantar da kanta a jikin kujera ta soma bata labarin artabinsu da Malam Salim. Dariya sosai kai tai, wanda sai da Adawiya ta ce kin ga malama ki kalli gabanki da kyau, kada ki watsar da mu a titi a banza. Gintse dariya ta yi hankalinta na kan titi ta ce wallahi na ji zancen a gurin wasu ɗalibai suna ta gulma, har wasu suna nuno ni. Amma san ban gane zancen da suke kenan ba. Ashe cewa suke ga ƙawarta can. Allah sai yanzu na gano hakan. Ta ci gaba da faɗin ai kam yau kin yi maganin ɗan buhu mai kama da kwalta. Ni ban ga abin so a jikin mutumin nan ba, da mata ke zubar da ajinsa a kan shi. Kai, Allah dai ya yaye wa sakarkarin mata masu zub da kimarsa a idanun sakarkarin maza. Amin maman 'yan biyu. A'a madan, bani da ɗaya dai. Amma 'yan biyu ai sai a danginku ko a nasu Maryam don kun fi mu faɗi. Sai ta tashi zaune tana faɗin ayya besti har kin tuno min da ita wallahi. Yau na ji kewarta sosai, bari in taɓo ta in ji. Ta shiga dialing ɗin lambar ta. Ko da suka isa bakin gate ɗin gidan sai kai da ta ki tsaya ta sauka, wai sai ta shiga har ciki. Suna shiga ta gyara fakin, sannan ta zare mukullin ta nufi cikin gida da gudu, ba ta ko jin nauyin jikinta. Cikin fushi Adawiya ta bi bayanta. Tana shiga sai ta ja baya ta yi tiris tana duban Kairi, wadda ke tsaye a gefen Hamid tana mishi raɗa.
Shi kuma sai murmushi yake, idanunsa na kanta. Sai kawai ta juya za ta koma da baya, ta ji muryar Kabir mijin Kairi yana cewa, "Haba antinmu, ko gaisuwa ba za ki tsaya mi ba kafin ki wuce?" Ta dube shi cikin yaƙi, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ban lura da kai ba ne. Ya kake? Ya ofis?" "Alhamdulillah. Ki shigo ki zauna, ko ruwa mana ki sha." "Mm, na gode." Tana faɗin hakan ta fice bayan ta auna Kairu wani irin kallo. Tana fita wajen gate ko tai sa'a sai ga mai napep, kuma babu kowa a ciki. Da sauri ta tare shi ta shiga tana mai sanar da shi inda zai kai ta. Ba ta san ta ina Hamidu ya bi ba har ya wuce su ba tare da ta lura ba. Sai ganin shi ta jingine jikin motarta a bakin gate ɗin gidansa yana jifanta da wani irin kallo wanda ya haddasa mata shigewa cike da sauri ta bar shi da mai napep ɗin su ƙarata. Zaune take a gefen gadonta ta rage kayan jikinta, ta koma daga ita sai bra da kuma lagis. Waya take da Kairi, sai masifa take zuba mata akan abin da ta yi mata. Ita kam sai dariya take mata. Ganin ta mai da ita ma wata shashasha kawai sai ta gintse wayar. Ta yi rigingine ta kwanta tana kallon silin, dan bata taɓa kacewar wani zai shigo ba, ko da ko Ummi ce. Turo ƙofar ya tare da shigowa kai tsaye. Ganin a yadda take sa shi ya saurin juya baya yana cewa, "Da Allah malama, ki tashi ki suturta jikinki, magana na zo mu yi." "Idan na kifa?" Ta amsa mai a tsiwace. Ba tare da ya jiyo bai amsa, "Zan ko baki mamaki." "Ok, to bismillah, ai gani nan a gabanka, ka bani mamaki in sha." Wani irin jiyowa ya nufo ta gadan-gadan. Aiko bata san sanda ta nemi hanyar tsira ba, amma kafin ta isa ƙofar toilet tuni ya damƙe ta. Cikin salon mugunta ya matse mata damtsan hannu, ta ƙwalla ƙara, sai ya yi saurin janyo ta jikinsa tare da rufe mata baki da hannunsa. Take ta ji wani bakon lamari yana mata yawo a jiki, jin ta kwance a cikin ƙirjinsa. Cikin azama ta fincike jikinta tare da ture shi baya. Sannan ta nuna mishi hanyar fita tana numfashi don ta kasa cewa komai. Sai ya jingina da jikin bango yana karewa jikinta kallo. Ashe da yarinyar ba kwaila ba ce. Ya faɗa hakan a fili, sannan ya ƙara matsowa inda take tsaye. "Wayyo, Ummi zai lalata miki ni." Abin da ta ce kenan cikin ihu tana lalubo hijabinta don ta suturta jikinta. Domin sai yanzu ta tana marabarta da tsirara kaɗan ne. Ashe dai ya fita gaskiya da ya ce ta suturta jikinta, amma sai ta tsaya yi masa iskanci. Dariya ta bashi sosai ganin yadda jikinta ke ta rawa, sai kawai ya ja ya tsaya yana karewa ƙugunta kallo. Ta samu ta sa hijabin nata, sannan ta juyo a marairaice, kuma cikin sanyin murya ta ce, "Na haɗa ka da girman Allah Hamid, ka daina shigo min ɗaki ba tare da ka nemi izinin shigowa ba. Na san ka sani hakan bai dace ba, ko a addini babu kyau." "Haka ne, to a yi min afuwa." "Afuwa ɗaya zan iya maka shine kawai ka fice." "Zan fita, amma sai kin saurare ni." "To ina jin ka." "Oke, to mu zauna mana." Ta zauna a gefen gado, shi kuma ya zauna akan kujerar madubi yana fuskantar ta. Sai ta cillo mishi harara, sannan ta ce, "Ka san Allah Hamid, idan baka daina min irin kallon nan ba Allah za ka sani." Sosa sumar kanshi ya tare da lashe leɓensa yana murmushi, sannan ya ce, "Ke ɗin ce yau na ga zahirinki fiye da yadda nake hasashe. Ashe dai tuni kin tashi daga kwaila kin koma ci." Da sauri ta ɗaga mishi hannu tana dakatar da shi. Ta ce, "Hamid kake kowa? Waya fice min daga ɗaki tun da rashin kunya ne ya kawo ka." Miƙewa ya kamar zai fice, sai ya shamace ta yawo kan gadon yana faɗin, "Bar dai in nuna miki gaskiyar zance cewa ke ɗin matata ce tuni, dan ki sani ko buroda kwacen ki yi min, saboda na riga shi furta son ki a zuci, shi kuma ya riga ni a baki." Ganin haka ta daka wani irin tsalle, shi dai bai san yadda aka yi ba sai ganin ta yi a bakin ƙofa tana mako masa harara. Sannan ta ce, "Ka kiyaye ni Hamid, Allah zan nuna maka bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne." Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Lallai wannan Hamid kana da ƙarfin hali, amma ta bakin nata ne da ta ce ka kiyaye ta, ni kuma na ce ka kiyaye ankul. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.